Ashe muminin ƙwarai abu biyu yake haɗawa: alaƙarsa da Allah alaƙa ce da ba yankewa, alaƙarsa da bayin Allah taimako ne da jin kai. Wa ala wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ce ga bayina nan ba su da shi, ku taimake su, ku ba su, ni na ba ku, ku ba su, zan maida muku da wanda ya fi shi. Eh mana, to waye shi taba bashi? Waye ƙarfin shi taba bashi? Bal waye ma ilimin shi taba bashi? Idan kana jin ilimin ka ya baka, to wani tun kan ka fara ya gama kuma bai da abin da kake da shi. In haka ne da ba za ka samu ba. Kan ka zo duniya ana ilimi, kan ka zo duniya ana sana'a, kan ka zo duniya ana kasuwa, amma Allah ya zaɓe ka ya ce kai nake so na ba. To yanzu dan Allah, ko wannan zaɓin da Allah ya ma kai, yanzu ba za ka ji kunyan Allah ka ce ni ma na gode ba Allah, abin da kake so shi zan yi? Musamman ma mu a ƙasar Hausa, in ce a ƙasar Hausa ne za a yi maka kyauta a kai ko yaro ka ce zo ga tukuici, zo nan ɗana. Haka ne ko? Mu dai muna yara har so muke aike mu, ko mangwaro aka tsinko a gidanmu aka ce mu kai makwabta, mun san ranar take sallah za mu dawo da tukuici. To Allah ya ce ni na baka, amma ni ban buƙata, ga bayina nan ka ba su tukuici. Shi da mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ka azurta mu.